A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin karatun littafin Maraici wadda marubuci Abbati Kori ya rubuta. Ni kuma Ahmad A. Umar nake karantowa daga nan tashar Nagudu TV. Kuma idan kuna biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya ne a kashi na 8, yanzu kuma kashi na 9 na labarin zai ɗora.
Maraici mai sanya ƙwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da ƙwalla.
Hajiya Aziza ta dubi mijinta suka haɗa ido, sannan ta ce, "Dole raina ya ɓaci mana, ke ba ƙaramar yarinya ba, amma kuma kina mana halin yarinta. Idan ba ki son aure, menene abin kuka? Ai sai ki fito fili ki sanar da mu ra'ayinki." Alhaji Ibrahim ya katse matarsa da cewa, "Ba komai, ki bar ta haka, insha Allahu nan ba da jimawa ba ma ai za mu ji komai daga bakinta ko?" Barista Wada ne da jama'arsa suka tunkari Alhaji Abba da maganar auren Abiya, ganin ta ki bashi haɗin kai don ya turo manyansa. Kullum sai ta ce da shi ya ƙara bata lokaci, ba don komai take yi masa haka ba sai don a tunaninta ruwa ba sa'an kwando ba ne. Abiya ta sanya wa kwakwalwarta cewa Barista Wada ya wuce ajinta saboda bambancin ilimin da ke tsakaninsu, kuma sannan a tunaninta ba ta da ikon fidda miji a kanta, Anti Aziza ce za ta zaɓar mata mijin aure. Kasancewar Abiya yarinya ce da ta tashi cikin bauta, ba ta san wani 'yancinta ba na 'ya mace, ballantana zaɓi na kanta. Ganin yadda Abiya ta ɗauki maganar sa wasa, shi yasa shi kuma ya shigo da manya a cikin maganar, inda shi kuma Alhaji Abba, mahaifin Hajiya Aziza, ya sanar da 'yar tasa da kuma mijinta abin da ke faruwa. Alhaji Ibrahim, wanda asalinsa yaron Alhaji Abba ne har ya kai ga auren Hajiya Azizar, suka yanke shawarar neman Abiya don su ji komai daga gare ta a matsayinsu na iyaye. Wannan shine dalilin gayyatar Abiya zuwa garin Abuja, sai dai iyayen nata ba ta nan suka bullo mata ba. Kasancewar su wayayyu kuma 'yan boko, shi yasa suke jin komai daga bakinta, ko da gaske ne tana da masoyi? Idan ko maganar haka take, to wane ne a ranta? Washe gari Asabar da rana suna cin abinci tare a falo, Hajiya Aziza ta dubi Abiya tare da cewa, "Kafin na ce da ke komai, dan Allah Abiya, ina son mu fahimci juna. Wallahi tallahi ni da kike gani na ban fiki da komai ba a wurin Allah subhanahu wataala face idan na fiki tsoronsa. Saboda haka kada wani yanayi ya saki ɗauke ni kamar wata uwar gijiyarki. Abiya, na jima da sanar da ke cewa Allah ne ya haɗa ni da ke kuma ya cusa min son ki da ƙaunar ki cikin zuciyata. Ba kuma haka kawai ba, sai dan kyawawan halayenki ga kuma halin da kike ciki na kaddara a rayuwa. Shi yasa nake kwana da ke kuma nake tashi da ke a zuciyata." Hajiya Aziza ta ƙarasa magana yayin da take zubar da ƙwalla. Hankalin Abiya ya tashi ganin uwar ɗakin tana kuka saboda ita, sai ita ma ta fashe da kuka. Bayan kamar minti 1 kowannensu ya dawo hayyacinsa, idanuwan Abiya da hancinta suna zubar da hawaye haɗe da majina, sai Hajiya Aziza ta ce da ita, "Ina da burin zama jagaba wajen samar da farin ciki a rayuwarki, sannan a ce fi sabilillah Abiya ki kasa sanar da mu ra'ayinki. Haba Maman Kaltum, ni da nake ganin na taka wani tsani a rayuwarki, ashe duk a banza ne?" Kalaman Hajiya Aziza suka ratsa Abiya tare da kwantar mata da hankali. Yayin da ta gama saurarar uwar ɗakinta sai ta ce da ita, "Anti, idan maganar aure ne, ni ba ni da wani zaɓi, zaɓinki shine nawa." Hajiya Aziza ta yi murmushi na ban tausayi sannan ta ce, "Kina da haƙƙinki na samar wa kanki miji wanda ya kwanta miki a rai, ba ni da ikon zaɓa miki miji kamar Hajiya ta bawa. Ni dai fata na zaɓin naki ya zamto na gari wanda zai riƙe ki amana ya kuma zama jagoran farin cikinki a rayuwarki, mu kuma mu zauna a matsayinmu na iyaye." Abiya ta sunkuyar da kanta, idanuwanta na kallon zanen fulawoyin da ta yi masu kyau a hannunta. "Kin yi shiru baki ce da ni komai ba," in ji Hajiya Aziza. Abiya ta ce, "Anti, bani da kowa, duk wanda kika bani wallahi zan yi na'am da shi." Hajiya Aziza ta yi shiru zuwa wani lokaci inda take tuna saƙon mahaifinta cewa Barista Wada da Abiya suna hira, kuma har ma ya turo jama'arsa don a yi maganar aure. "Kina nufin baki da manemi? Ko dai baki son mai zuwa wajen naki ne?" Hajiya Aziza ta tambayi Abiya. "Anti, ni gaskiya bana ra'ayin duk masu zuwa," in ji Abiya. Duk irin kalaman da Hajiya Aziza ta yi wa 'yar ɗakinta, amma har yanzu Abiya ta tsaya a matsayinta na baiwa wacce ta miƙa, don haka ta ɓoye uwar ɗakinta maganar Barista Wada. Nan take Hajiya Aziza ta ɗau zancen a matsayin Abiya ba ta son Barista Wada ne shi yasa ta ɓoye zancensa, kuma ta rabu da ita akan hakan ba tare da matsa mata ba ko kuma ta tusa mata ra'ayinsa tunda ta nuna ba ta son sa. Hausawa suka ce rashin sani ya fi dare duhu, domin ko idan akwai mutumin da Hajiya Aziza ke son ya auri Abiya, to ba zai wuce Barista Wada ba. Ba don komai ba sai don kasancewar lauya wanda zai iya bin diddigin komai game da matarsa. To amma kash, hakan bai yiwu ba a dalilin saɓanin ra'ayi da aka samu, inda ita Abiya ta miƙa wuya, Hajiya Aziza kuma ta ƙi yankawa.
Matsalolin da ya sa Abiya ta ɓoye maganar Barista Wada ga uwar ɗakinta su ne: na farko, Abiya ba ta son 'yancinta na zaɓin miji, gani take kamar Anti Aziza ce wuƙa da nama a cikin rayuwarta. Abu na biyu shine Abiya ta ɗauki Barista Wada a matsayin mutumin da ya taimaka mata, ba wai a matsayin manemi ba, duk kuwa da cewa ya sanar da ita buƙatarsa. Sai abu na uku, wanda shine dalilin ta na ƙin amincewa da shi kuma take nuna shakkunta a kansa, shine bambancin ilimi da kuma wayewarsu. Satin Abiya 2 a garin Abuja, kullum sai ta je gidan Hajiya Lubabatu don ƙara basira kan sana'ar da ta gada ba tare da saninta ba. Ko da ta tashi komawa gida, Hajiya Aziza ta sai mata waya ƙirar Nokia haɗe da sabon layin Glo da kuma tsaraba iri-iri, kala-kala, nau'i-nau'i daban-daban. Direba ya jawo ta har zuwa birnin Kano, Hajiya Aziza uwar hidima. Ranar da ta dawo bayan sallar isha'i, Barista Wada ya zo suna hira, sai dai Abiya ta fahimci ba kamar yadda ya saba mata hira ba. Ko da suka zo rabuwa, maimakon sallama sai ta ji ya fara maganganu kamar haka. Gaskiya Abiya kin bani mamaki, ko in ce kin bani kunya ma. Ban taɓa zaton za ki yi min haka ba. Abiya ta ji ras gabanta ya faɗi, ta tsorata a zuciyarta ba tare da ta bari hakan ta bayyana a fili ba. Tana jin shi ya ci gaba da cewa, ai da tun da wuri kin sanar da ni matsayina da ban wuce gona da iri ba. Kamar yaya? Abiya ta tambaye shi cikin tsoro. Barista Wada ya ce, a matsayina na lauya zan iya cewa kin min ƙarya kamar yadda kika yaudar mutanen gidanku, don ku Alhaji Ibrahim da matarsa sun sanar da ni ta waya yadda kuka yi zuwanki Abuja. To amma abin da ya ɗaure min kai shine dan me yasa kika ce baki da manemi? Wato tsammanin ki ne abokin hira ne kawai? Abiya ta shiga bashi haƙuri tare da cewa ba haka nake nufi ba. To me kike nufi? Barista Wada ya tambaye ta. Da ya ji ta yi shiru na wani lokaci sai ya ce da ita, ɗayan biyu ne, ko ki sanar da ni matsayina a wurinki ko kuma na nemi rabona a wani wurin, tunda ke ba kya yi da ni. Haka suka rabu kowannensu cikin rashin jin daɗi da kuma rashin jituwa a tsakaninsu. Barista Wada na zargin Abiya da cin amanarsa da kuma yaudara.
A so da ƙaunar juna zan so a cikin tausaya mun, kuma wuya da daɗi ni da ke a ce ba za mu rabe ba.
So da ƙaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, kuma wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba. So da ƙauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwalniyar soyayya ta shige min ruhina.
Sati 2 da aukuwar wannan lamari, Barista Wada bai ƙara zuwa ko kuma ya yi wa Abiya waya ba. Wata rana da yamma, wani yaro jika Alhaji Abba mai suna Kamilu ya zo ya sanar da Abiya saƙon kakansa cewa ta zo yana neman ta. Ko da jin Alhaji Abba yana neman ta da wuri, Abiya ta sauka da kan keken ɗinki ta nufi falonsa cikin gaggawa don amsa kiransa ba tare da duk da ta san dalili ba. Da zuwanta kuwa sai ta yi mamakin ganin mutumin da ke zaune a gefen Alhaji Abba suna hira tare. Bayan ta gaida shi sai ta nemi wuri gefe guda ta zauna inda ta sunkuyar da kanta tare da tunanin abin da zai biyo baya. Cikin tunanin da take yi sai ta ji muryar Alhaji Abba na cewa, ko da yake kin ga wanda nake tare da shi a halin yanzu ba sai na miki wani bayani game da shi ba. Alhaji Abba ya dubi almakashi cikin fushi ya fara da cewa, ashe da gaske ne kai mutumin banza ne, in banda zalunci da rashin sanin addininka ta yaya za ka dawo neman auren matarka wacce kake zarginta da aikata fasikanci? Almakashi ya fusata da jin wannan batu, Alhaji Abba kuwa ya ci gaba da cewa, kai ne da kanka ka yarda da abin da yake cikinta sai da alkali ya shiga tsakani sannan ka amince. Don haka addinin Musulunci ya haramta aure a tsakaninku, tashi ka ban guri kuma kada ka sake zargin wata mace a rayuwarka daga yau saboda mata kima gare su. Fitarsa ke da wuya Alhaji Abu ya sallami Abiya inda ta dawo cikin gida ta ci gaba da aikinta.
Amarsu yau da kin shiga lalle, ranar ku yau ta zo kowa zai cashe. Eh, ango na amarya yau ka dace, ka auro yar kirki ka tantance. Haba, an yi aure, an yi aure.
Ranar wata Asabar da safe, misalin ƙarfe 11 na safen, aka ɗaura auren Abiya a cikin gidan Alhaji Abba. Auren ya yi armashi sosai saboda halartar jama'a. Ko da yake Hajiya Aziza bata samu halartar wannan biki ba saboda wasu dalilai, amma Hajiya Lubabatu ta bayyana a bikin Abiya kuma ta kawo mata injin saƙa sabo fil a cikin kwali. Baya ga haka, shugabannin mata reshen jiha sun fito kwansu da kwarkwatar su kasancewar Abiya na ɗaya daga cikin matan da suka samu 'yancinsu daga ƙarƙashin wannan ƙungiya mai kare mutuncin mata.
Bayan biki kowa ya watse ya bar Abiya da tunani, wannan shi ake kira sabuwar rayuwa. Babu wata alama da ya nuna damuwa a fuskar Abiya lokacin aurenta, amma rashin ganin Anti Aziza a sha'anin bikinta ya hana ta samun cikakken farin ciki a zuciyarta. Abiya na zaune da mijinta a falo suna cin abinci tare, Saddiqa kuma na gefe guda ita ma da abinci a gabanta. Mijin Abiya ya dube ta cikin murmushi ya ce da ita, "Wallahi Abiya, burina ya cika, saura in cika ɗayan burin wanda insha Allahu shi ma zai zama tarihi." "Wane irin buri ne ka sa a gaba haka?" Abiya ta tambayi mijinta. "Sirri ne, idan lokacin yayi za ki shaida, duk kuwa da cewa shi wannan burin nawa yana da alaƙa ne da rayuwarki ne ma gaba ɗaya." Bayan sati 2 da auren Abiya da Barista Wada, Hajiya Aziza ta haihu. Da Abiya ta samu labarin Anta Aziza ta haihu, nan da nan ta fara tunanin ita ya kamata ta je Abuja gidan Anta Aziza don wankan jariri da kuma wasu aikace-aikace. Saura kwana 2 a yi suna, Abiya ta ji shiru mijinta bai ce komai ba, don haka ta kasa daurewa inda ta tunkare shi da cewa, "Ko ka manta jibi sunan gidan anti, ya kamata mu fara shirye-shirye ko?" "Shirye-shirye me kuma?" Barista Wada ya tambayi matarsa. Abiya ta ce, "Ni ce ya kamata na je wurinta na zauna mana ko?" "Look," Barista Wada ya ce da ita, "ina son ki gane cewa yanzu kina da miji. Ba zan iya sa ido ki tafi wani gari ki bar ni da yara ba. Dan kawai antinki ta haihu sai ki tattare ki koma wurinta? For what? Gaskiya Abiya, mu bar maganar nan kawai. Idan ta yi 40 kuma na ga da hali, zan kai ki da kaina ki je ki ganta." Abiya ta ji kamar an watsa mata garwashin wuta saboda takaici da kuma mamakin abin da mijinta ya faɗi. "Haba dan Allah, kai haƙuri mana," in ji Abiya. "Yanzu a ce anti ta haihu ban je ba, ai da kunya wallahi." Barista Wada ya sake kallonta ya ce, "Kunya? Wace irin kunya kuma? Shi yasa na ce mu bar wannan maganar don kada raina ya ɓaci." Jin haka yasa Abiya ta yi shiru ta rabu da shi. Har ga Allah Abiya tun farko ta san cewa ba lallai bane ra'ayinsa ya zo ɗaya da na Barista Wada ba saboda bambancin fahimtar su. Shi yasa tun wuri take ɗare-ɗare da shi, gashi kuma yanzu ya hana ta zuwa Abuja. Na lissafin ta ya ƙara dagulewa inda har ta yi da na sanin aurensa ma gaba ɗaya. Ko da yake Abiya ta amince ta auri Barista Wada ne don kawai ta biya buƙatar zuciyar Anti Aziza, saboda ta fahimci dalilin da ya sa uwar ɗakinta ta yi fushi da ita tun farko kenan, don ta ki amincewa da Barista Wada, kuma ga almakashi ya zo biko, abin da ya ƙara harzuka zuciyar Hajiya Aziza kenan. Dole ce ta sa Abiya ta sanar da Alhaji Abba cewa Barista Wada shine a ranta saboda ta faranta wa Anti Aziza rai a yayin da take fushi da ita. Da wuri Alhaji Abba ya sa aka nemo Barista Wada, ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗaura musu aure, shi kuma almakashi Alhaji Abba ya bashi haƙuri. To, a ɗaya ɓangaren kuma Murja ta karɓo sakamakonta na jarabawar ƙarshe inda ta yi nasarar samun kyakkyawar shaida daga WAEC har kuma NECO. Alhaji Adamu mahaifinta na riƙe da wannan sakamakon na Murja wanda ya sanyaya masa zuciya. Ya ɗauki lokaci yana ganin wannan fasaha da ƙwazo da kuma bajintar da ‘yarsa ta nuna bisa takardunta, abin ya yi matuƙar daɗaɗa masa rai ba don komai ba sai don ya cika burinsa. Alhaji Adamu ya yi burin samar da ingantaccen ilimi ga ‘yarsa, sai dai burin har da Abiya. Ya tuna lokacin da ya ga Murja tana karɓar kyauta a makarantarsu inda yake kallonta idansa kamar Abiya. Ya ƙara tuno burinsa na aurar da su tare bayan sun gama karatu. Mahaifin Murja ya dube ta tare da cewa, "Lokacin da kuke yara, kullum cikin zuciyata nake faɗi, Allah ka nuna min ranar da zan aurar da waɗannan yara." Murja ta tausaya wa kalaman mahaifinta ganin damuwar da yake ciki. Murja ta saba hira da mahaifinta tun tana ƙarama saboda sakar mata fuska da yake yi a kowane lokaci suna hira da ita. Shi yasa muddin Alhaji Adamu yana gari to Habiba ba ta taɓa sakewa da shi a matsayin mijinta. Wata rana iyayen Murja, Alhaji Adamu da kuma Habiba, sun yi tafiya zuwa Bauchi duba ƙanin Habibar, wato kawun Murja wanda ba shi da lafiya wanda ke kwance a gadon asibiti. Babu kowa a cikin gidan daga Murja sai ƙannenta zaune a cikin falo, yayin da ta fahimci hankalin kowannensu ya yi gaba wajen kallo a falon mahaifinsu. Sai Murja ta shige ɗakin mahaifiyarta ta janyo ƙofa ta rufe ta shiga binciken ko'ina da ko'ina cikin durowa zuwa ƙarƙashin gado. Ko da ta sanya hannunta ƙarƙashin gado sai ta janyo wata ƙatuwar jaka duk jikin ta ƙura. Murja ta buɗe sai ta ga wasu kayan sawa, ta fara fito da su ɗaya bayan ɗaya tana ajiyewa a gefe. Da ta sa hannunta ƙasar jakar sai ta fito da wasu takardu a haɗe wuri guda. Ko da ta karanta abin da ta gani sai nan da nan ƙwalla suka cika fuskarta. Report sheet ɗin Abiya ne a hannun Murja tun tana aji ɗaya da na biyu a makarantar firamare inda ta gane wa idanuwanta. Kuma ta tabbatar da maganar malamansu cewa Abiya tana da ƙoƙari, kullum na ɗaya take zuwa a ajinsu. Zuwa wani lokaci Murja tana cikin buɗe-buɗe da bankaɗe-bankaɗe sai ta ci karo da wata rubutacciyar wasiƙa cikin ƙaramar takarda. Buɗewar take da wuya sai ta ga an rubuta kamar haka.
Zuwa ga Habiba, da fatan kina lafiya, yaya mai gidanki da yaranki? Allah ya sa kowannensu lafiya. Batun wancan maganar tamu, duk lokacin da kike da buƙata, Umma Hajaru ta san inda nake, wallahi bani da lafiya ne shi yasa baki ganni ba. Wasalam, ki huta lafiya. Murja ta gama karantawa amma ba tare da ta ga sunan mai rubutun ba. Ta yi shiru zuwa wani lokaci tare da nazarin wannan wasiƙa da kuma inda ta fito. Ta ga cewar wasiƙar na ɗauke da kwanan watan da ya jima sosai. Ta buɗe wani kwali kuma sai ta ga kyaututtukan da aka ba wa Abiya a makarantarsu lokacin da ta zo na ɗaya. Kyaututtukan sun haɗa da pencil da exercise book ga kuma rula da cleaner. Murja ta rungumi wannan kwalin tana kuka don tausayin 'yar uwarta, domin ko babu shakka Murja ta fara fahimtar dalilin salwantar Abiya da kuma abin da ya sa mahaifiyarta ba ta son ta ji ana hirarta. Bayan wata muhimmiyar ganawa tsakanin Murja da mahaifinta Alhaji Adamu, ya ba da aurenta ga wani mutum da ya jima yana santa mai suna Mr. Habu. Iyayen Murja ba su yanke wannan shawarar ba sai da yardarta. Mr. Habu ɗan asalin Gombe ne wanda ke aiki da gidan TV na tarayya NTA da ke Bauchi. Yana da matarsa ɗaya a Bauchi. Murja kuma zai ajiye ta a Gombe don ta samu damar ci gaba da karatunta a jami'ar jihar Gomben. Mr. Habu shahararren ɗan jarida ne kuma fitacce. Tun bayan da ta gama karatu Mr. Habu ya gabatar da buƙatarsa gare ta, ita kuma ta gabatar da shi gaban iyayenta a matsayin wanda take so, inda Alhaji Adamu kuma da Habiba kowannensu ya yi na'am da zaɓin nata. To, a ɗaya ɓangaren kuma Barista Wada ne da matarsa suke zaune a falo suna hira. Cikin hirar tasu ne kuma Barista Wada yake ce da matar tasa, "Na ji bayaninki kuma na fahimci a gidan Hajiya ta Bawa kika buɗe ido. To amma tambaya ta ta ƙarshe ita ce, kafin ki shiga hannun Hajiya ta Bawa za ki iya tuna wani abu, ma'ana wani ko wata da kika sani haka?" Tambayar da Barista Wada ya yi wa matarsa kenan a ƙoƙarinsa na gano asalinta. Abiya ta yi shiru yayin da kanta ke kallon sama tana tunani. Babu abin da take kallo cikin ƙwaƙwalwarta sai fuskar wata ƙaramar yarinya kamar yadda ta saba gani, sannan ta ce da shi, "Zahirin gaskiya akwai wata fuska da nake yawaita kallo a cikin barcina, kuma fuskar tana da kusanci da ni, amma ban iya sanin komai game da ita ba." "Ita wa?" Barista Wada ya tambaye ta cikin sauri. Abiya ta ce, "Wannan fuskar da nake gani ta wata yarinya ce, shi yasa na ce maka ita." Barista Wada ya saurari matarsa da kyau tare kuma da fahimtar abin da take nufi, sai ya ce, "A iya nazari na tsammani na bisa abin da kika sanar da ni, sai in ce asalin ku 'yan biyu ne kafin a raba ku." "Me yasa ka ce haka?" Abiya ta tambaye mijinta. "Ba komai yasa kike tuna ta ba sai dan so da ƙauna haɗa kuma da jini. Idan ba haka ba, babu yadda za a yi da tsawon shekarun na a ce kina kallon fuskar ta. Kuma kika ce ƙaramar yarinya ce, gashi ke ma kin salwanta kuma kina ƙarama." Barista Wada ya ƙara tambayar matarsa kamar haka. "Sai dai kuma an fi tsammanin iyayenki a Kamaru, ko me zaki ce da haka?" "Gaskiya bana jin iyayena a Kamaru suke, saboda mama ta yi min bayanin komai cewa wata mata ce ta kawo ni, kuma tsohuwar karuwa ce dillaliya. Amma tunda kana matsayin ka mijina kuma ƙwararren lauya, haɗe da addu'a ta, insha Allah wata rana zaka cika wannan burin naka." Barista Wada ya yi murmushi tare da cewa, "Ɗauko min kuɗi na ɗaki, kuma ki fito min da hoton Hajiya ta Bawa da muka yi magana da ke." Ganin irin ayyukan da matarsa ke samu, sai Barista Wada ya yanke shawarar buɗe mata shago a kan titin Court Road kusa da gidansa da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Shagon Abiya shago ne na zamani, gashi kuma ya haɗu da telar zamani, shi yasa ko da yaushe shagon baya rabuwa da yaran zamani. Duk wani irin abin da ake da buƙata a shagon ɗinki da saƙa, Abiya na da su. A saman shagon nata an rubuta kamar haka: Abiya Fashion Design. Yawancin ɗinkunan da take samu sun shafi ɗinkunan ankon biki ko yunifom na makaranta. Baya ga haka, tana saƙa rigunan sanyi, safa da huluna na manya da yara. Babbar 'yar Barista Wada mai suna Zulai kullum ta dawo daga makaranta sai ta zo shagon Abiya don kallon yadda ake sarrafa ɗinkuna. Saura ƙanan nata da suka haɗa da Walida da Naja'atu, su ma Abiya na ba su kulawa sosai ta kowane ɓangare. Yayin da Barista Wada ya fara ganin 'ya'yansa cikin walwala, sai ya ƙara ba wa Abiya muhimmancin gaske kuma ya ci gaba da koyar da ita karatun firamare don ta samu damar ɗaukar jarabawar Common Entrance, wato jarabawar da zai bata damar shiga makarantar gaba da firamare. Haka ta ci gaba da rayuwa, kullum da safe za ta buɗe shago sai da yamma ta rufe, tana samun ɗinki daga ko'ina cikin garin Kano saboda fasahar da Allah ya yi mata.
Ba maraya, babu maraya sai ba maraya, babu maraya sai rago.
Ba maraya, babu maraya sai rago, ba maraya, babu maraya sai rago.
Sai bayan wata 3 da auren Abiya, sannan Barista Wada ya kai ta Abuja.
Hajiya Aziza da mijinta suka yi murnan ganin 'yarsu cikin lafiya da kwanciyar hankali. Bayan sallar magariba sun ci abinci, sai Barista Wada ya kira matarsa gefe ya sanar da ita zai je ya dawo sai su tafi tare. Abiya cikin mamaki ta ce, "Kana da mun koma za mu yi da daddaren nan?" Cikin murmushi Barista Wada ya ce, "Amma dai ke san ba zan bar ki ki kwadar musu a gida ba ko? Bayan kuma ina nan a garin." Kwanan su 2 a Abuja sannan suka garzaya suka dawo Kano. Bayan wani lokaci, Abiya ta cika shekara 20 da haihuwa a duniya, amma saboda kwarjininta haɗa kuma da darajar da Allah ya yi mata, sai ta samu irin wata ɗaukaka a wurin jama'a, ta zama shahararriyar tela a ciki da wajen Kano. A halin yanzu akwai wasu ɗinkuna da ake yayin su kuma ake yi wa laƙabi da A-style, wato Abiya style. Cikin wata 6 ta zamto mace ta 24 wajen samun kuɗin shiga kan harkar ɗinki a jihar Kano. Fasahar ta ya wuce zaton kowa yayin da ta ɗinka wa mijinta wasu kwat har kala uku irin na lauyoyi, idan ka gansu sai ka rantse da Allah a shagon sai da kayan kanti aka siyo su. Abiya ta zamto mace wacce sana'ar ɗinki ta ɗaukaka, kowa ya santa, labarinta ya shiga ko'ina birni da ƙauye, tana da yara sama da 20 da suke koyan aikin ɗinki da saƙa a ƙarƙashinta, dukkaninsu kuma mata. Lokacin da ta haifi Khalifa sai da ta yi 40 sannan ta fara fitowa shago, amma hakan bai hana ta ɗinki a gida ba saboda jama'ar da suka yi sabo da ita suna binta har cikin gidanta don ta yi musu aiki. Wata rana da daddare bayan Barista Wada ya karantar da matarsa kamar yadda ya saba, sai ya ce da ita, "Ki shirya, gobe da safe insha Allahu za mu ziyarci Hajiya ta Bawa a kurkuku." "Mama?" Abiya ta tambaya cikin murna da zumuɗi. Barista Wada ya ce, "Kwarai kuwa, za mu je Zaria don ku gaisa da juna kuma mu samu wasu bayanan da muke nema a wurinta. Ko dai baki shirya ba?" Abiya ta ce, "Wallahi kullum ina tunanin tambayar ka batun zuwa wurinta, to amma ganin baka yi magana ba shi yasa na yi shiru." "Ba wani, ke dai dama baki damu da ita ba," in ji Barista Wada. Abiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Ka taɓa ganin mutum ya guje wa uwarsa?" Barista Wada ya dubi matarsa tare da mamakin kalmar da ta furta, ya ce da ita, "Hajiya ta Bawa ba mahaifiyarki ba ce ai, sai dai mu ɗauke ta kawai a matsayin uwar goyonki." Abiya ta ce, "Ko me za ka ce sai dai ka faɗa, amma ni kan har yanzu tana matsayin uwa a gare ni in gaya maka." Barista Wada ya dube ta ya ce, "Su kuma iyayen naki a wani matsayi kika saka su, ma'ana Hajiya Aziza da mai gidanta Alhaji Ibrahim?" Abiya ta ce, "Su ma iyaye ne a gare ni, amma kasancewar su iyaye ba zai sa na manta da mamana ba mana kuma." Duk wannan kwakwafar da Barista Wada yake yi wa matarsa yana son ya gano wani abu ne da zai ƙara faɗaɗa bincikensa a niyyarsa ta nemo asalin iyayen Abiya ko kuma 'yan uwanta. Barista Wada ya miƙa wa matarsa wata ƙaramar takardar da ke hannunsa tare da cewa, "Waɗannan su ne tambayoyi a rubuce guda uku wanda za ki gabatar da su ga Hajiya Tabawa. Yanzu za mu duba su ɗaya bayan ɗaya don kada mu je gobe a samu kuskure." Abiya ta karɓa yayin da shi kuma yake ƙara biya mata su tare da faɗakar da ita muhimmancin kowace tambaya wanda amsoshin zai ba shi haske dangane da bincikensa.
Sarki Allah ka agaje mu, muna kulla. Domin kai ne Arrahimu, muna kulla. Kuma kai ke tallafin marayu, kowa ya riƙe ka bashi kwalla.
To masu sauraro, a nan za mu dakata cikin kashi na 9 na karatun littafin Maraici wadda marubuci Abbati Kori ya rubuta, ni kuma Ahmad A. Umar nake karanto muku daga nan tashar Nagudu TV. Mu kasance da ku a shiri na gaba domin jin kashi na 10 na shirin da kuma yadda za ta kaya.
Maraici mai sanya kwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.